الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin Usulul Wilayati na mujaddadin addini a Sheikh Usman Nufode radiyallahu ta'ala anhu wa tagammadahu bi rahmatihi. Mallan ya ce waton waɗannan ladubba da muka faɗi waɗanda ya kawo ba wai su kenan ba. Akwai ladubba zayyawa waɗanda ake son wato muridi ya kula da su tsakani ne da shehi ne, suna nan rubuce, akwai su cikin littattafai na su bayan Allah sun kakkawo su. To nan Shehu Usmanu ya yi talhisin ummahatu ne daga cikin su, ya tace su, ya kawo mana guda biyar. Yace kuma ire-iren waɗannan kuma haka za ka yi mu'amala da ‘'yan uwanka. To wannan duk lokacin da ka samu shehi wanda an murabbi, wanda adda sifofi cikakki, mun yi bayanin su can baya. To waɗannan su ne ladubban da za ka zama da shi. Yace wa in lam yakun shaykhun murshidun, idan babu shehi mai shiryarsuwa, ya zan babu shi, baka samu shehi murshidi bi, kila kana da shehi amma Allah ya mai rasuwa, ko baya nan ya tafiya ya koma wani gari, yanzu kuma Allah bai bayyana maka wani wanda gashi wanda zai jan hannunka ya tafi da kai ba. To wa in wajadta shaykhan naqisan, in ka samu wani shehi wanda an naƙisi, wanda irin waɗancan sifofin na kamala na shehi murabbi ba su kammalu gare shi ba, amma yana da nashi dai gwargwadon iko, yana da nashi akhlaqu, yana da nashi ahwalu, da abin da ya sani na addini, da abin da ya sani na hanya cikin ɗariƙa gwargwadon iko, sannan shi na da nashi tsoron Allah, yana da nashi cancani daidai gwargwado, amma dai kamala ce bata kai kamala wancan shehi da aka nuhi ba. Na'am. To in wajadta shaykhan naqisan, ya ce min shuruɗil hamsati, in ka samu shehi wanda ya tawaya daga waɗancan sharuɗa guda biyar almazkurati qablu, waɗanda aka faɗi kahin yanzu, su ne waɗannan da muka gabatar su sadin da ya ce ya wuce, to fa'tamid alaihi, ka dogara bisa gare shi. Shine Imam Abdul Wahhab Sha'rani ya ce waton du'a aje komi, ya ce abin da nake faɗa muku, samun shehi mai kammalallen irin waɗancan sifofi na su al-Imam al-Junaidu, irin su Fudail ibn Iyad, irin su Shehu Abdul Qadir Jilani, mu yanzu mu ce irin su Shehu Usmanu da sauransu, ko baya baya irin su Shehu Nasiru Kabara radiyallahu ta'ala anhu da sauran shehunne waɗanda sun ka shuɗe, to ba abu na mai yiwa ba daidai wannan lokaci mu ko namu, saboda su waɗancan lokaci daidai da lokacinsu ya wuce. Yace to yanzu duk wanda zaka gani shehi murabbi, to daidai da lokacinka, daidai da kai halinka, daidai da lokacinka da yanayinka da inda kake. Akwai wanda inda yake shehi na murabbi, amma in ya haɗu da wani shehi shi kai ne muridi zai dawo. Wanda ka san ilimi na karatu, ka gane, duk wanda kake da ilimi, in ka zamna gaban wani sai ka zama almajiri, sai ka zama almajiri. Saboda mi? Saboda kai ka san an yi mafin tinkau, koko yana da wasu ma'lumat, kai kana da naka, shi yana da nashi, kana da waɗanda ka sani, shi ko yana da waɗanda ya sani kai baka san su ba, kai ko yana da kila kana da waɗanda bai sani ba. Amma shi kai ne mutum, balil insanu ala nafsihi basiratun, shi kai ne yana gano wane ya hini, wane ya wuce, kai tsaye za ka gane da ka zamna gaban mallami. Ka zamna gaban mallami. To haka shehun ne suke. To don haka inda kake, idan ka samu shehi wanda ya san gwargwado waɗannan abubuwa, kuma tsoron Allah ne da cinci ne da kamun kai ne da sauran ahalaƙoɗi ne da ahwaluɗi ne, kaga ka nutsu da su, kuma ya san hanyar gwargwado ya hi ka sanin ta, to shikenan sai ka riƙa har sai ku tafi insha Allah, wa Allah ya sada shi ka zuwa ga Allah ta hanya ce. Haka shi Imam Sha'rani ya ce amma waɗancan kam, waɗancan ya ce ka ko ka lalaba da baka samu, amma kuma ita falala Allah ba ta ƙarewa. Kowane lokaci akwai na Allah. Ibn al-Banna as-Sirqus ya ce wa kullu man azaqaha jihada azhara lil qa'id kharq al-ada. Yace duk wanda ya dandana ma nafsu jihadi, yayyake ta yaƙi na gaskiya, Ya jishe ta daga abin da take bisa gare shi ta kaso, ta yadda dole da wada shi kaso gare ta na bin Allah. To lalle azhar lil qa'id kharq al adati, zai bayyanar da khawariqul adati ga duk wanda azaba ne bai yi wannan jihadi ba. Eh, alqa'id wanda bai yi jihadin ba, to lalle za a ga khawariqul adati suna bayyana gare shi. Ma'ana to waɗannan abubuwa waɗanda bayan Allah nan suke akan su, to lalle za su bayyana gare shi daidai gwargwadon abin gane, gwargwadon abin da Allah ya bashi. Yace fa atamid, ka dogara alaihi bisa gare shi, shi wannan shehin wanda ka samu, fi ma kamala fihi, ga abin da ya kammala ciki ne na ahwalu da akhlaqu da ilimi da tsoron Allah. Wa mu'amilal ikhwana, kai mu'amala da yan uwa fil baqi, ga sauran ahwalu, abubuwa waɗanda ba su kammala ga wannan shehin naka ba. To duk wasu wani hali wanda ka san shi shehin ga wanda ka riƙa yanzu baya da shi, to in ka ga cikin ƴan uwa waɗanda kuka taya tare da su Allah ya bashi wannan halin, to shi ba ka ɗan laƙe mai sai ka samu wannan albarkar. Kila an gane ko? Shehu Usman ya ce ka riƙe shehin ka dai. Sannan ƴan uwa kuma duk wanda ka ga yana da wani hali ya bayyana gare wanda shi wannan wanda ka riƙa shehin yanzu bai da shi, saboda dama ba kamili na ba. To sai ka bi wannan shi ma ka yi mu'amala da shi don ka samu albarkar ka raɓi wannan ɗan uwan naka, sai ka samu wannan halin. Shikenan sai ka cika takardar ka ko? Eh, ai yanzu ina ganin ana yin JAMB, a yi NECO, a yi WAEC, sai mutum ya haɗa credit credit ɗi ne ko? A ce ka haɗa NECO da WAEC ɗinka, nan ka samu credit uku, nan ka samu uku, sai ka haɗe, kana da nawa kenan? Credit shidda, sai a baka admission. To kamar haka ne. Allah ya samu dace. Wa amma al-azkaru, amma zikira allati yasta'milu biha ahlut tasawuf, waɗanda su bayan Allah sufa yake umfani da su fi maqasudihim, ga abin da an manufarsu. Menene maqasudin su? Saduwa da Allah. Eh? Saduwa da Allah, a samu yarda Allah shine maqasudin su. To waɗanne zikirra ne suke riko da su domin samun wannan, su samu usuli ga halar Ubangiji? Yace to fa kasiratu, masu yawa ne, inda Shehu Usman, la tanzabi, ba su iya rubutuwa ga irin wannan littafi kace duk ka rubuce su. Yace ba shi yawa, suna da yawa. Kowane shehi shina tahiya da muride ne gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya buɗa mishi na ya ja hannun muride ne ya kai su zuwa ga halar Ubangiji. Baicin rusumu na ɗariƙa, a ce ga zikiri kaza, zikiri kaza, zikiri kaza, lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza. To Allah na buɗa mu kuma su bayan Allah shehunne masu tarbiyya, sai a buɗa musu ga wani zikiri wanda za a ba wani, shi zai umfani da shi ya sadu da halar Ubangiji. Wani la ilaha illallah za a bashi, wani al-ismul fardu za a bashi Allah, wani salati za a bashi, wani istighfari za a bashi, wani kuma hidima za a bashi, wani sai a bar shi ya ta yawo shi na zikin rani, wani halwa za a sa shi, sai da halwa, sai an tsare shi, wani ya daɗe yana yi, wani nan da nan sai ya wuce. To haka nan na kowa gwargwadon hali ne. To haka shehun nan suke koma, kowa da gwargwadon fatahin da Allah ya mai na abubuwan da ya ba muridi domin ya riko da shi, domin ya sadu da halar Ubangiji. Shi na ya ce minhum, daga cikin su, man kana zikruhu Allah, akwai wanda zikiri ne na tahiyatai shine zikiri na Allah, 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 al-ismul fard, wannan sunan shine zikiri ne. To shi a mallamai wasu sun yi magana akan shi al-zikrul fardu, al-ismul fardu, shin ana zikiri da shi ko ba a zikiri da shi? Saboda in ka ce Allahu, Allah, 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 kamar sunan Allah ɗaya ne kake faɗi. Eh, in ka ce la ilaha illallah, kayi nafi kayi isbati. Amma in ka ce Allahu, Allah, Allah, to mina na ka kami. To shi na su bayan Allah sun ka ce to ai dama abin da ake nuhi in an ka ce Allahu, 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 ai kamar qul Allah aw Rahmana, ku kirayi Allah ko ku Allahu ko ku kirayi Ar-Rahmanu. To ai ya Allahu ne, Aka jaye mami, aka jaye ma ya'un nida'i. Ita kuma ya'un nida'i ana yin ta don tambihi ga munada wanda ake kira. To Allah ko babu tambihi ga Allah, eh? In ka ce ya Zaidu, ai ya ɗin nan da kace, in ka ce kaiwa ne, ya yi jan hankali bisa ga ka ce wane ɗai, eh? To amma shi ga Allah kaga ba buƙatar tambihi ga Ubangiji. Don Allah shine aqrabu ilaina min habli waridina. Allah shine mafi kusanci gare mu daga komi. To sannan kuma ya halatta ɗin a shahi ya'un nida'i. Wannan duk mallaman larabci, mallaman arabiya sun yadda da ana shahi ya'un nida'i ga munada a cewa ne misali go. To shi na hasun ka kawo dalili da kissa sayyidina Bilal al-Habashi radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da ake azabta shi, zikiri ne ya kasance ahad, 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 yana ahadun, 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 ahad, ahad, ahad. Shi azzikiri ne lokaci wannan ɗaya kama faɗi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mai inkari ba, Annabi ya tabbatar mishi. Yasa suka ce ya halatta a yi zikiri da ismul jalala shi ɗai. To sannan shi kuma ismul jalala wato zikiri ne na waɗanda sun ka taka wani matsayi. Yana zikiri na la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, to har ya dawo yana Allahu, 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 Allahu. Sannan ga abin da ya sha harkar suluki shine mataki na biyu. Kamar ga waɗanda sun ka tahi, akwai annafsul ammara daga cikin tsari na nufusu guda bakwai. Annafsul ammara ana fansarta da la ilaha illallah 120,000. Mu ga ɗariƙar mu ta Ƙadiriya za ka fanshe ta da la ilaha illallah 120,000. 120,000. To in kai 120,000 to ka fanshe ta. To da nan sai ka taho ka yi ismul jalala. Ita kuma za ka fanshi annafsul lawwama da ita, ita ko 78,000 da ƙwara 84. Allahu, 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 Allahu. To bayan haka nan sai ka taho ka fanshi mulhama, ita atta uku, ita ko da huwiya, zikirin huwiya, huwa, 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 hu, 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 hu. Duk da su ma dai mallamai sun yi ta ɗumumuwa a kai, amma in ka dibi Lawami'ul Bayyinat, Lawami'ul Bayyinat fi sharhi asma'illahi ta'ala was sifati na Fakhruddin Razi, to duk ya kawo maganganu zai yawa na abin da ya shahi waɗannan. To haka dai abin haka yake zuwa ga waɗannan al'asma'u sab'a waɗanda aka sani guda bakwai. To sai a fanshi waɗannan nufusa da su bisa ga tsari wanda suka yi tabbatacce wanda a daidai da waɗannan na asma'u ɗin. Amma kuma shi Shehu Nasiru Kabara radiyallahu ta'ala anhu, cikin irin abin da Allah ya bashi, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ɗayyin duk waɗannan askaru ɗin gabaki ɗaya. Duk waɗannan askaru ɗin Allah ya ɗayyin su cikin hailala 12,000. Duk Allah ya ɗayyin su, ya naɗe su, an dunƙule su, an sa su ciki. In mutum ya riƙa bisa ga izini kuma bisa ga tsarin da an ka yi, to insha Allah duk abin da yake so na saduwa da Allah zai samu. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Kuma Mallam Abdullahi ya kawo wannan tsari na waɗannan al'asma'u sab'a cikin al'arkanu wa shuruɗu liɗariƙatu sufiya. Ko? Al'arkanu wa shuruɗu ko? Ko ashuruɗu wal arkanu. Al'arkanu wa shuruɗu liɗariƙatu sufiya. Duk ya kawo su kowane da wanda aka yi ne da wanda aka talƙini ne ma kahin ka fara yi, ga wanda shehi zai baka talƙini ne kahin ka fara. Ba haka dai za ka ɗaukar ta zuwa ka ta kai ba, sai an yi maka izini kuma sai an yi ma talƙini. Mallam Abdullahi Gwandu duk ya kawo kaifiya ta talƙinin kowane ismi, kowane suna daga cikin waɗannan sunan nakin guda bakwai. Da ita hailala, Allah ilaha illallahu, da Allahu, da huwa, da hayyun, da qayyumun, da qaharun, da jalilun. Su bakwai kenan. Na'am.
Lokaci ko? Masha Allah, to ace lokaci ya subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه